Wasu majiyoyi sun ce ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle zai iya bin sahun tsohon minista Muhammad Badaru Abubakar. An ce akwai yiwuwar cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai sake korar wasu manyan jami'an tsaro bisa bin dabarun tsaro da Amurka. Majiyoyi daga fadar shugaban ƙasa sun ce Amurka ta nemi a sake tsarin tsaro gaba ɗaya domin kawo ƙarshen masu tayar da ƙayar baya. Akwai rahotanni da ke nuna cewa aiwatar da tsarin tsaro da shugaban Amurka Donald Trump ya fara tasiri a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Maganar Donald Trump kan lamarin tsaro na iya janyo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke ƙarin manyan jami'ai a harkar tsaro. Ana tunanin dalilin murabus ɗin Badaru. Majiyar fadar shugaban ƙasa ta shaida wa jaridar Business Day cewa murabus ɗin Badaru wani ɓangare ne na yunkurin da ake yi domin magance matsalar tsaro da ta dabaibaye ƙasar nan. Majiyar ta ce za a ji ƙarin abubuwa nan gaba bayan ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren tsaro. Wannan dai na zuwa ne bayan murabus ɗin Badaru Abubakar a matsayin ministan tsaro, wanda aka ce ya yi ne bisa dalilai na rashin lafiya. Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban ƙasa, ya bayyana cewa Badaru Abubakar ya ce matsalolin lafiya ne suka tilasta masa barin muƙamin. Dalilin Tinubu na ɗaga Badaru ƙafa. Sai dai wasu daga cikin majiyoyin sun ce akwai matsin lamba daga waje, wanda hakan ya sanya Tinubu ya canza ra'ayi duk da kusancin da ke tsakaninsa da Badaru tun lokacin neman takarar shugaban ƙasa. Wata majiya ta tuna cewa Badaru Abubakar tare da tsaffin gwamnoni Atiku Bagudu na Kebbi da Malam Nasir El Rufa'i na Kaduna su ne suka goyi bayan Tinubu wajen samun tikitin APC a 2023. Zargin shirin sauke Matawalle daga kujerarsa. Bincike ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar sauke ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle nan ba da jimawa ba. Amurka dai tun bayan tashin hankali a Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake tsarin tsaron ƙasar gaba ɗaya ko kuma ya fuskanci yiwuwar mamayar sojojin Amurka. Wannan ya biyo bayan ayyana Najeriya a matsayin ƙasashe masu babbar matsala da Amurka ta yi, a cewar rahoton jaridar Daily Post. Majiyar ta ce gwamnatin Amurka ta nemi a cire duk wanda ke da wani alaƙa a tarihi, musamman kan cin hanci da rashawa ko kuma hulɗa da ƙungiyoyin ta'addanci. Hakan ya sa ake sake duba komai a fannin tsaro. A halin yanzu an tabbatar da cewa Tinubu ya gana a ɓoye da Christopher Musa, tsohon babban hafsan tsaro, kafin murabus ɗin Badaru. Ana raɗe raɗin cewa Musa zai dawo cikin gwamnati a wani sabon matsayi da ba a bayyana ba tukunna. Majiyar ta kuma ce shugaban ƙasar ya ƙudiri aniyar rage matsalar tsaro kafin zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara, domin ya fi mayar da hankali kan farfaɗo da tattalin arziki da ya durƙushe. Abba.